Masu kallo, sunana Aliyu Muhammad. Ina tare da ɗan Aliyu ɗan Shago, ɗan dambe ko in ce shahararren ɗan dambe wanda yake bugawa ɓangaren arewa dambe tun da ya fara harkar dambe. To ga mu tare da ɗan Aliyu ɗan Shago. Kafin mu fara wannan shiri, ka'in da nan Aliyu, zan so kai wa masu kallo sallama.
To, assalamu alaikum, da fatan ina ma kowa fatan alkhairi. Maza da mata wanda suke kallon mu a Najeriya da wanda ba na Najeriya ba, da manyan masu gidajen mu, ina ma kowa fatan alkhairi.
Ɗan Aliyu, yau ka buga dambe da garkuwan Yahayan Tarasa. An ga ka tsince garkuwan Yahayan Tarasa, ka raba kafa ka biyu a kansa. Da wani masoyinka ganin jin daɗin wannan kisan da ya yi da kai yau, Alhaji Aliyu mai zinari, ya ce gaskiya ɗan Aliyu ka burge shi. Ya aiko maka da kuɗi ₦20,000, ya ce a baka.
Gaskiya ne.
Ya ce Aliyu, ya ce wallahi yau ka fidda shi kunya. Ya ce ya ji daɗin abin da ka yi na buge garkuwan Yahayan Tarasa ka yi. Alhaji Aliyu mai zinare ya ce a baka, gashi.
Mai suna na kenan.
Eh, Alhaji Aliyu mai zinare.
Takwara.
Gwagwalada.
Eh, to mai gida, na ga sako, na gode, na ji daɗi, kuma Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Allah abin da ake nema, abin da yake nema a rayuwa Allah ya baka. Shirin mutum shirin aljan Allah ya kare. Na gode, na gode, na kuma ji daɗi sosai.
Aliyu ɗan Shago. Dambe ka daɗe kana dambe.
Gaskiya ne.
Alhaji Aliyu mai zinare, kafin mu faɗa wannan shiri, mu ma zan ce maka Allah ya saka da alkhairi da abin da kake, kuma abin da kake yi na taimakawa 'yan dambe, musamman ɓangaren Jamus, tunda kai Jamus ne dan Amutu. Kowa san Jamus
Ko mai sunan zaki, shi ma zakin ne.
Zaki ne gaskiya.
Kuma shi ma
Jamus ne, Jamus ne na Amutu. Ko dan yaro ya kisa a Jamus, Alhaji Aliyu yana masa alheri gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya.
Alhaji Aliyu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ƙara arziki.
Aliyu, ka yi dambe ka buge garkon Yahayan Tarasa.
Gaskiya ne.
Yanzu wa ya rage kake jira?
A yanzu a dambe?
Eh.
A ai yanzu dambe domin Allah.
Eh.
In ce ma ina jiran wani, ina jiran, babu su wallahi.
Allah, Aliyu.
To ai ɗan jarida, abin da nake son ka gane. Ni yanzu sai dai wani ya nemi suna a kaina, ba dai in nemi suna akan wani ba wallahi. In dai a harkar dambe ce. Ka sani kuma. Ka san waye ne, ka san eh.
Aliyu, wasu za su ce in ka ce haka za su ce kila akwai wasu wanda kila baka buge su ba.
Su waye kenan?
A kila ban sani ba ai. Ba dan ce wani da wani da wani, amma kila akwai wasu wanda ke kana da haushin su. Duk da cewa kila waɗannan ɗin kila yanzu ko sun bar dambe, amma kila akwai yaransa wanda suna nan har yanzu ba su bar dambe ba.
Wallahi Wallahi tallahi, wallahi tallahi, alɗan jarida, yau in ce ma na daina dambe, ban da haushin kowa, saboda ka buge ni na rama, na buge mai gidanka, na kuma buge mai gidan mai gidanka.
Kana da burin hucewa akan su?
To ya za yanzu wani haushi yanzu in ce ma ko yanzu har yanzu zai a ce ba wanda mu taɓa giya ba, babu shi wallahi, babu shi. In dai abokin dambe na ne ko kuma yanzu yaro ne mai tasowa yanzu, babu shi wallahi tallahi.
Yanzu babu, yanzu baka da wanda zaka bar dambe da haushin sa, Aliyu?
Bai wani babu.
Ga kudu fa, ga gurma da duka su, akwai yan dambe madambata wanda kila wani ya buge ka, kila baka rama ba, kila kuma wani kana nan kila ya ko ya maka, yayi wani abokin ka wata kisa. Ai kisa, jin haushin kisa ba lalle sai kai aka buge ba. Kila an buge wani naka ko abokinka ko dan ɓangaren ku Jamus, kila kana nan kana haushin da wannan fushin na cewa ba za ka ɗaukar masa fansa. Kila shi bai ɗau fansa ba, kai kana jiran ka ɗaukar masa fansa.
To a cikin lokacin da ake dambe yanzu da ba dambe ake ba, muka ɗauki fansa ba yanzu ba. Ai yanzu ba dambe ake ba, kai ka sani. Da aka yi dambe. Kai da ni na taka dambe ka san ban wani duro, kai ka sani.
Aliyu, ka yi dambe da kuma yanzu gashi ka zo kana buga da yan ƙanana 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 wanda ba sa'anin damben ka ba ne.
To.
Waɗannan yaran da kake buga da su, wanda za mu iya cewa wasu ka buge masu gidajensu, wasu kuma masu gidajensu sun buge ka. Baka ganin cewa kila waɗannan yaran kila su zo su nemi suna a kanka ko wani abin da ya kama da haka?
Eh, to ai baka ji abin da aka ce ba. Ya ƙato yake ce ma ƙato baba. Dole wannan kai ya san nan. Ai na gaya ma, duk wanda kaga ya ƙyale ni wallahi, wallahi ƙarhin shi na yi. Duk wanda kaga ya ƙyale ni a dambe, to wallahi ƙarhin shi ne. Amma wai yaro wai ya kama ni in ce a'a. Ai sai Hawa.
Har yanzu?
To ƙarfi na bai ƙare ba, ko ba gani na har gobe. Har gobe in dai yaro zai tsaya in can mai, to wallahi bai yi.
Misali yanzu Aliyu, kaga damban da kai buga yau, damban ka da Garkuwan Yahan Tarasa. In ka kalli damban, wasu za su ce kamar duk mutane sun yi tsammanin kamar Garkuwan Yahan Tarasa zai buge ka. Sai aka ga ka buge shi. Akwai wani salo da kai ne a damban, ko kuma dai da mun kai a zuciyan kafin ku damban? Ai damban an sa shi ranar sati da tun Ladi ta wuce waccan.
Eh, gaskiya ne.
Da mun ka shirya damban ne, ko kuma dai kai kawai dai zuwan ta ne?
A'a, to kuma kai kuma an ta ana ka taɓa in kana sallah dole, in kana sallah dole lada kake nema. An taɓa sallah ba lada? Ai barin ta shine albarka. Ya za ni ina aikin nan sana'a ta ce, kuma kawai ba ni kazan ina roƙon Allah. Ai dole ina yin abubuwa wanda ni ma zan ƙara shi akai. Dole sai na ba hanyoyi da dama wanda Allah zai taimake ni. Allah ya ce tashin taimake ka. Tun can abubuwan da nake yi da mun roƙon Allah ina yi, ba wai bari ne ba. Ka gane?
Kamar yadda na gaya maka, duka a sa'anninka wanda kuka taso da su, wasu da yawa sun bar dambe.
Kamar suwa kenan?
Kamar irin su Horon Kyande, kaga Horon Kyande ya bar dambe.
Wallahi Horon Kyande mu wallahi tallahi ya shigo ya samu alambu wallahi.
Eh, shine ce kamar irin kaga ai duk sa'anninka ne a dambe.
Eh.
Amma kaga Horon Kyande ya bar dambe.
Eh.
Kamar irin su na lissafa ɓangaren Gurmada, har ta dan kana ma ai shi ma kun sha dambe da shi, amma ya girme ka a dambe.
Gaskiya ya girme a mai gidana ne ma wannan.
Eh, amma kun yi dambe da shi, Ka taɓa buge shi ko?
Mun yi dambe. Na buge shi confirm. A bai taɓa buge ni ba, ni na buge shi.
Eh, a Kaduna ko?
A Kaduna na buge shi, kuma nan ma na buge shi a Abuja.
Eh.
Wallahi tallahi. Suna da dama gaskiya. Ba wai irin su dan Sama'ila zaka ce su Bahagon su Garkuwar ma su garkuwar Shagon Alabu, su Shagon Bahagon Sarƙa.
Dan Sama'ila Shagon Alabu, kaga ga dan Sama'ila. A Garkon Shagon Alabu san ka ne a dambe?
Ito shi ma
A ba shagon, sorry, ba Shagon Alabu ba, Garkon Shagon Alabun.
Garkuwar Shagon Alabu, ya kake haka?
Eh.
Kai ka manta Kaduna tuwar da aka
Eh, Garkon Shagon Alabu kamar shi ya daina dambe ko yana dambe?
Ito shi ma ban sani ba yana yi To wallahi ban sani ba yana yi bai Allah wa Allah.
An ce yana Lagos.
Amma dai in na gaya ma wani yaƙin da aka yi baya, kada Allah ka abin da bai wuce a kaji. Ai da
Wai mutane sun ce akwai wanda kake shakka a dambe yanzu a ɓangaren Gurmada, irin su Manu, irin su Autan Fbiyat, irin su Garkuwan Kurma. Wai an ce dan Ali na sharkar su, gaskiya ne?
To wa kake son zan fara baka ansa akan shi?
Eh, bara mu zo, bara mu fara da Manu.
Ko FBA ko auta FBA.
Bara mu fara da Manu.
Eh.
Kun yi dambe da Manu, Manu ya tafi buge ka ko?
To Manu ai kafin ya buge ni na buge shi, ko ba ko kai baka da bidiyon?
Eh, haka.
Eh, ni na buge shi ya ruga, zan ƙara mai ya ga ba sarki sai Allah ya zanna wa shi.
Eh.
Ni na fara buge shi.
Okay.
Ni na fara buge shi a nan kuma kai A nan nan gidan Mambarewa nan aka.
A nan Abuja?
Kuma kai in baka manta ba, ni ko kisan da yamma ni ce da zuciya ne ma ya buge. Ai ba nusu ce sanya na je na da bakaji. Kisa ɗaya man ne mai ɗaya. Aji ai ni tun wani gudunma da inda wani yaro.
Yanzu za mu ce gwanwan kuke da Manu kenan?
Manu wanwan muke da shi. Na ma buge shi wancan last year. Aka zo aka ce ba wannan, ce ba wani abu.
Okay.
Kai kuma kai kila ma kana ma damban wanda na buge shi na. Ka san wasu lokacin masu hura damban kamar dai.
To bara mu zo kan garkon wato Autan Fbiyat. Autan Fbiyat nawa da nawa kuke da shi ne?
Wato yadda kisa 2-1 muke da shi.
Shi maka bi ko kai masa?
Kisa biyu yaman ne mai ɗaya.
Masa ɗaya.
Eh.
A ina da ina?
Ɗinnan gidan aka yi.
Okay, ɗin nan Abuja aka yi.
Amma ni kuma ka zan idan gaggawa ke ce na. Rashin kwanciya.
Garkon Kurma kun taba da shi amma akwai kisa?
Mun yi damba ɗaya. Garkuwar Kurma, domin Allah yaron nan ni bai ma taɓa kama ni ba.
Eh, ila Damban gasa ta haɗa.
A gane. Damban gasa ne. Yaron ni ban taɓa maganin ɗan halak ɗin mutum ba in dai a gura ma irin wannan yaron.
Garkuwan Kurma ko?
Domin Allah ni na ce mai kai kuɗi aka sa mu da mu bari wannan kuɗin su ce kai ƙwarin mu. Domin Allah yaron nan ba wai ko yana tsoro na ko yana tsoron shi ba, a'a, yana da mutunci. Ka san mutunci wani abu ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma ba na ce ba za mu yi damba da shi ba. Ka san damba kamawa take.
Kamawa take.
Kuma mun yi.
Ai kun taɓa yi ma.
Ai.
Ina kun yi damban gasa.
Ai, amma yaron bai taɓa kama ni ba, damban gasa aka sa muka yi damba da shi. Amma yaron kamar wani lokaci, lokacin da ya zo nan gidan, na baka wani labari, ba a ɗauke komai ba. Sai autan na Aisha suna, autan na Aisha shine ɗan tashi. Sai wata rana autan na Aisha an manta da shi ma. Da nake cewa to kai ka ga yanzu wannan shi yanzu shine aiki, shine yanzu kuɗin, shine alfadaran, kai da kai ne.
Shi Garkuwan Kurma Eh.
Eh. Yanzu shine alfadaran da kunkurma ko. Yanzu ake ta autan na Aisha, autan na Aisha ake ta shi to.
Yanzu misali Aliyu, za mu ce Garkuwan Kurma dan ɗaya kuka taɓa yi da shi kenan?
In baɗe muka taɓa yi da shi. Autan yabbar kuma dan ban mu nawa Mun yi dambe ya kai.
Yanzu Aliyu, akwai bayan Allah wanda suke turo muku sako daga sassa daban-daban na duniya, irin su Alhaji Aliyu Mai Zinare din da kuma sauran mutane. Wani sako zaka mika musu kafin mu zo ga sako ga 'yan damben yanzu ɗin nan?
To jama'a masoyanmu na faɗin duniya ga baki ɗaya, kudu, gurma da arewa, mu dai domin Allah muna jin daɗin abin da kuke mamu, ko ba gaskiya ba? Saboda mu yanzu ma misali mu masu iyali ne, ko ba gaskiya ba? Yawa kuna taimaka mu da abubuwan da muke jin daɗi. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara mu annabi daraja. Abubuwan da muke mu gaskiya mun ji daɗi sosai, muna jin daɗi. Duk abin da kuke nema duniya da lahira Allah ya baku, Allah ya baku. Mun kuma gode sosai, Allah ya saka alkhairi.
Aliyu, da ƙarshe me zaka cewa, wani shawara zaka ba 'yan damben nan na yanzu, ganin cewa kai ka ɗan ci jiya kuma ana ci da kai yau? Wani shawara zaka ba 'yan damben yanzu?
Eh, domin Allah ka san ita gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. In abin da muka yi da 'yan damben yanzu masu tasowa za su ci gajiyar shi. Saboda ka san wani abu?
Kamar me?
Abubuwa ne. To yanzu ɗan dambe yana damben 50,000 ko 20,000 ko 30,000, shi nuna yake a ya wuce ma inda kake tsammani. Amma ka san wani zai iya baka ₦5, wani zai iya baka ₦10. To mutum ko kashi yake ci, ka iya zama da shi. Zama da mutane shi ke sanya ka daɗe kai ƙarko, kuma ba cin amana ba zamba. Dan ni wallahi tallahi ina lissafa ma yan shekaru na ina dambe, wallahi ba shekara 12 ba, shekara 13 ba, shekara 14 ba, ba 15 ba, na kai shekara 18, kai 20 ɗin kaɗan ne babu.
Kana dambe?
Wallahi wallahi tallahi. Amma duk na tsaya na ga abubuwa na rayuwa, wallahi tallahi abinda ma ban samu a baya ba yanzu ina samun shi. To iya zama da mutane ne.
Wato yanzu Akwai samun alheri inda za a biyayya.
mun zana da manyan mutane ba. Alheri ba ɗaya ba ma, alheri ba ɗaya ba. Domin Allah mu da mun samu, a gane, alhamdulillah, amma irin samun yanzu da na da akwai bambanci.
Gaskiya ne.
To yanzu kawai 'yan dambe su riƙe amana kawai. Kuma ka gane abin da ke manto da 'yan dambe, mai gidanka zai je ya ma roƙon Allah ya taimaka ma ya ba da kuɗi, wani lokacin bai da shi. To in ka tsaya ka ce sai mai gidan nan ma ya ma,
Ba za ka je kai ba.
Ba za ka je kai ba, dole sai ka tashi. Shi ma ai sai ka riƙa dubawa, yau yana da shi, gobe bai da shi. In ya ma yau, to kai ma ka je ka samu kai ma kanka ƙoƙari, ka je ka biya kuɗi a ma roƙon Allah. Ka dogara da mai gidanka, saboda domin Allah yana ma yana jin akwai masu gidajen yana da dama wanda suke ma. Wallahi tallahi wani lokacin suna ma, amma wani lokacin ce mai gyaran Allah ne ma ga dan abuna ɗan dai a yi haƙuri da Allah a sanya malaman nan su yi, saboda na san kuna yi kuna ƙoƙari. To in dai kana yin wannan abun, Allah ko har gobe ba za a manta da kai ba.
Gaskiya ne. Wallahi za ka je kai ma kamar yadda masu gidajen da suke taimaka maka, kai ma ka dinga tashi kana taimaka.
Wallahi tallahi. Yawwa. Yawwa, kana taimaka ma kanka.
Kar ka share gindi ka zauna.
Yawwa, ka ce sai wani mai gidanka ya ma.
Sai mai gidanka ya maka.
Yawwa, saboda yau da gobe, ka san yau da gobe abu na ta bari, yau yana da shi gobe da shi. Eh.
Dan Ali, ga sati na tahowa. Wa kake hari yanzu a ce an samu kuɗi da shi?
Ko da waye.
Waye lissafin ka?
Wallahi ko da waye.
Baka da wani lissafi?
Ko da wa, ko da baranwa. Ai muke gaya ma abin da ke cuta ta rashin natsuwa. Ka gane?
Gaggawa dai ba rashin nutsuwa Eh, a gaggawa da ba rashin nutsuwa da.
To ai ta ce abin nan. Allah ko?
Allah ko daban
To gaggawan nan. Amma Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in dai za a sanne sanne. Ka san dai duk yanda za a yi, in dai za ka je ho in je wa, to guda na kai kwanci. Na yarda shi nushi baya da kaɗan, aka samu zan iya waɗuwa, ni ma na samu ya kaka ce ba za ka waɗu ba. Amma ni ba da wani lissafi ba wani ya ce duk wanda ka je na ce ma wai wannan ya bige wa ne ko kuma ina tsoron ƙarya ne. Ya ƙato yake ce ma ƙato baba, tsoro ne ɗan durin uwa. Wallahi tallahi.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan. Kuma Alhaji Aliyu Mai Zinare, muna godiya da irin wannan saƙo da kuke aikowa da ma duka wanda suke aiko da saƙo.
Kuma ƙofa a buɗe take ga duk wani ɗan dambe da kuke so ku aiko masa da saƙo. Wala Jamus, Kudu da Gurmaɗa.
Ga babban yaro na kuma na Jamus ga baki ɗaya.
Wane ne?
Ramadan Garba Ramadan.
Eh, Ramadan, wani ma ya aiko masa saƙo 2000 wallahi, ya ce
Allah ya jarabce shi da wani ciwo wanda ban ji daɗi ba, saboda ciwon hannu, ciwon hannu ina baƙin ciki in dai ɗan damba ne.
Fitar hannu.
Eh, in dai ɗan damba ne, ko kudu ko Gurmaɗa ko arewa, ina baƙin cikin ɗan damba an gashi da wannan, saboda ciwon hannu bala'i ne.
Ciwon fitar hannu ko?
Wallahi tallahi, shi sa nake roƙon Allah ya cire mu wannan yaron wannan ciwon hannu. Amma ina roƙon Allah yaron nan ya yi haƙuri, Allah ya bashi lafiya, kada ya gaggawa. Saboda gaggawa aikin shedan. Wallahi tallahi yaron nan ba a shaidar mutum, amma wannan yaron mutum ne. Ni dai abokin mai gidan shi ne, tare muka tafi tun muna yara.
Autan ɗan Bunza Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Ko ya san ka da Autan ɗan Bunza.
Yawwa. Ni zan gaya ma gaskiya ne akan dambe, in za ka yi, in ka yi ka yi, amma iya gwargwado wannan yaron yana yi bakin gwargwado. Amma yaron na ji baƙin cikin wannan rashin lafiya da yake.
To Aliyu, za mu ce Allah ba wa Ramadan lafiya. Da mun sati 6 aka ɗiba Ramadan, ina ga a cikin sati 6 ma ya ci kusan uku. Yanzu kaɗan ya rage wannan gyara da aka masa sati 6.
Mu dai muna roƙon Allah Ubangiji, muna roƙon Allah Ubangiji, Allah ka sa kafara ne.
Sati 6 aka ɗiba masa. To amin amin.
Allah ka sa kafara ne, Allah ka bashi lafiya.
To amin amin. To masu kallo dai, kamar yadda ɗan Aliyu yake wa Ramadan addu'a, to kuma muna fara addu'a a wurin ku, Allah ba Ramadan A addu'ar Allah ya bashi lafiya, kuma Allah ya sa zakkar jiki ce.
Muna kuma kuwa fatan alkhairi. Gaskiya ne.
Ka san shi dambe dole da mun haka duk ɗan wasa ma, duk sport yana fuskantar irin wannan.
Discipline.
Wataran za ga mutum ya je ciwo ko na irin, ba ma ɓangaren dambe kawai ba, ko ƙwallon ƙafa za ga wani mutum ya je injury.
Don harkar ma da kake
Da kada ka san wasu suna cewa wai jifa kaza kaza, duk wannan ake cewa wannan ne.
Kai. To ai Akwai wanda ya sai ma abin da Allah ma ba ƙarya ne.
Babu, babu, Gaskiya gaskiya.
Babu. Ni akwai lokacin da rashin lafiya ta kama ni, ce ma aka jiwa ce me kaza.
Lokacin da kai ciwon ƙafa ko?
Eh. Cewa aka yi ma kwana 3 zan haukace. Kai kwana 3 zan mutu.
Gaskiya ne.
To amma ya ai sai dai ta Allah ka ji.
To masu kallo dai, Muna godiya da abin da kuke mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Saura dogon Messi, shi ma zai zo mu bayi saƙon Alhaji Aliyu mai zinare. Shi ma yanzu zai shigo wannan fili domin ya amshi saƙon sa na Alhaji Aliyu mai zinare, da kuma sanin gidan ɗan Kande. Shi ma za mu ƙara taɓa sanin gidan ɗan Kande a waya.
Bari To ai mai gaya ne, sai mai godiya.
Za mu ƙara to kai wa sanin gidan ɗan Kande godiya. Wa ƙara wa sanin gidan ɗan Kande Alhaji Aliyu mai zinare a 5,000.
To. Alhaji Aliyu mai zinare mai sunan zaki, zaki dan zaki. Na ji an ce shi ma mai gidanmu sanin gidan ɗan Kande ka bashi 5,000 a bashi. To Allah ya ƙara arziki, ya gode, ya gode, saboda ya yi tafiya domin Allah. Amma yanzu yana Ya ce gida, ka san yana Kaduna ne shi kuma.
Ya wuce ya yana maraban nan, amma ya wuce ɗazu da yamma.
Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara sutura.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, Mun gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.